Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na 32. Jiyawa ce ta duba ƙofar dan bata ji takunsa ba. Ido suka haɗa yana tsaye jikin ƙofa, ya haɗa hannaye a ƙirjinsa yana kallon ta. Hararsa ta kaɗan da ɗauke kanta, "Ni dai a bar kallo na gaskiya. Ai sadaki na na kalla." Ya ba ta amsa da ɗage gira sama duk da ba kallonsa take ba. Hibba da ke ci gaba da aikin ta ta murmushi kawai cikin son kauda zancen nasa da idanunsa da ke banta da mayataccen kallo ta ce, "Ga abinci can a dining, kai da bako." Hannayensa ya warware daga kirjinsa ya karasa takowa cikin kicin din. Ta ɗan gefen ta kaɗan ya tsaya tare da jingina da jikin kicin cabinet ɗin yana kallon ta. Da gaske autar Ummi ta yi hankali irin na kowace mata a gidan miji. Na gode sosai da kika fidda ni kunya, Hibbati. Hibba dai bata yarda ta kalle sa ba, amma ta ji daɗin ganin yadda ya nuna jin daɗin sa akan abin da ta yi ba dan ta yi tunanin ta yi daidai ba. Katse mata tunani yayi da faɗin, "Ki shirya, idan mun kammala za mu je anguwa." Ɗagowa ta dube sa cikin wani irin shauƙi da zumuɗi. "Dan Allah, da gaske yaya?" Kan sai jinjina mata, "Sosai ma kuwa, ai na cancanci ba da tukuici bisa kyautar da na samu mai ɗimbin daraja, baby love." Kafin ma ya rufe baki ta rufe ƙofa da sauri za ta fice. Ya azama riko ta ganin tana neman kaiwa ƙasa dan zumuɗi. Oh, ni fa a dinga kula saboda dan tayi na bai gama zama da kyau ba. Ba wani fahimtar zancen dan tayin nan take ba, don haka ta amsa masa da to kawai, don so take yi ya sake ta ta tafi ta shirya. Fahimtar hakan da ya ne shi ma ya sa shi sakin nata kawai, amma ya yi gaba tafisa a baya. Waya suka iski Abdul nayi, da haka Hibba ta bedroom har da haɗawa da ɗan gudunta. Ba ƙaramin harmatsatsi eji suke ba, dan ƙaimin da suke nuna akan neman masta ya sa mafi yawan al'umma mai da hankali gare su da son ganin yaya za a kwashe. A gefe kuwa sun yi zaman meeting ya fi sau 10 shi da su Alhaji Mande, gaba ɗayansu sun fita hayyacinsu cikin lokaci kankani, babu iyalai babu kuɗi, don ma mutane manya irin su da suke hudar arziki na ta tura musu kuɗaɗe ana musu jaji. Hakan ne dan sanya zukatansu ƙarfin ringa zaman meeting ɗin akan masta ɗin da suka kasa samun bakin zare ko da guda a kansa. Sai dai ga al'umma sai faman cika baki suke akan suna gab. Yau ma kamar kullum, bayan AG ya gama da zaman meeting ɗinsu na jami'an tsaro, nan yayo gidan hutun Alhaji Mande, inda gaba ɗayansu sun hallara ne domin tattaunawa tamkar yadda suka saba. A kallon guda da zaka musu zaka fahimci ɗimbin damuwar da ke tattare da rayuwarsu, da yawan sawan jini neman buge su yake yi, wasu kam dama suna da shi. Ya motsa yana neman fin ƙarfin su. Ardi da ya fi kowa jigata ya duba Eji idanu jajirjan, sai da ya kora giyar sa ya mankas ko zai ji dan sanyi a ransa. "Eji, ya ake ciki ne wai? Har yanzu matsiyacin nan ba a gano inda yake a fake ba?" Kai Eji ya girgiza masa, shi kansa har wata ramar dole yayi a kwana ukun nan. Cikin rauni da ɗacin murya ya ce, "Lamarinsa ya fara bani tsoro gaskiya. Dukan hanyoyin da muka sani a da da mafakarsa jami'anmu sun shiga, amma babu alamarsa. Sannan babban abin da ke ban mamaki, ko yaransa sun suka tafi la ban ga alamar za mu ga kowa ba. Idan ma kun yi tunani ya jima baya barin mu haɗu da su. Anya kuwa yaron nan ba ƙasar nan ya bari ba? Ƙasa kuma? Haba Eji, da kake wannan magana tamkar ba jami'in tsaro ba. Ta yaya zai iya ƙetare wannan ƙasar bayan bala'in da yake ciki ta ko'ina neman sa ake yi? Ka dai sake wani tunanin, amma ba wannan ba. Idan ma an ce ya bar ƙasa, su kuma iyalan mu fa?" "Gaskiya ne injiniya, ni ma dai na fi yarda da cewar wani ne ya bashi mafaka, ko dai a cikin mu ko kuma wanda ya san mu, dan ni na ma fara zargin a cikin mu ɗin nan akwai mai yi mana saran ɓoye wallahi." A rizke Dakta Sufi ya ce, "Haba Alhaji Sallau, ya za ka wannan maganar haka babu daɗin ji? Shekarar mu nawa tare babu wanda ya taɓa munafuntar wani, sai a yanzu da muke a tsaka mai wuya. Na ga yaron nan tare ya kwashe mana kuɗaɗe ya kidnapping iyalanmu, ta yaya za a zargi wani kuma banda dai son zuciya?" A rizke Alhaji Sallau ma ya ce, "Ya kake mun ihu dan na faɗi gaskiya? Dan an sace iyalanmu tare an kwashe mana kuɗi sai ya zama lallai zukatan mu ɗaya? Ai wanda ma zai munafunce mu ɗin zai iya yarda a kwashe kuɗin nasa da iyalan dan ya ba da kafa ya dawo cikin mu, kuma yana jin sirrukan mu yanda ba za mu taɓa sanin ina matsiyacin nan yake ba. In ba da saka hannun wani a cikin namu ba, ta yaya za a yi wannan ɗan iskan yaron da muka raina da hannunmu ya fi ƙarfinmu? Yadda muka sanya mana magani muka dinga barin masa tarin kuɗi a hannunsa, mun gagara cewa uwar komai ma saboda mu manyan lusarai ne." Alhaji Mande ya katse sa a tsawace da faɗin, "Kai, ya isa ka da Allah, Dr. Sufi, Alhaji Sallau, ya kamata ku bar mu muji da damuwar mu. Idan hankali ya bata, hankali ke nemo sa, ba wannan haukar naku ba." Injiniya da ransa ya ɓaci shi ma ya ce, "Faɗa masu daidan Allah. Kai ni fa ba ma irin tunaninku duk nake yi ba a yanzun nan. Tunanina tun a daren jiya ya karkata ne ga wata katobara da muka yi." "Tami," cewar Addi cikin rawar jiki. Injiniya ce, Ta kawo Halilu cikin al'amarinmu na kwanaki. Ba na raba ɗayan biyu. Halilu ya san ina yaron nan yake, kuma ko tantama babu. Ranar da ya zo suka haɗu da shi, ko da ya fita bai tafi ba, laɓewa ya ji sirrinmu. Ku ga fa ya yashe masa account shi ma, amma bai ɗaukar masa iyalai ba. Sannan matar tasa da 'ya'yan ɗan uwansa mun aika don a ɗauka mana su, an tarar ba su a gidan har wajen aikin su. Ya kamata ku saka ma wannan batun alamar tambaya. Yanda Halilu yake mayan kuɗi, a ce an yashe account ɗinsa har da kuɗin da ya kwallafa mara, amma zuciyarsa bata ko buga ba. Wannan al'amari da matuƙar mamaki yake. Kusan gaba ɗayansu sun natsu suna sauraron injiniya ne. A fuskokin ku kuma za ka tabbatar da zancen nasa na shigar su matuƙa. Alhaji Manda ya ce, wato injiniya kanka na ja matuƙa, kuma wallahi Halilu komai zai iya aikata akan kuɗi. Ka tuna abin da suka yi ma Alhaji Dauda shi da Balele? Kar ku manta yaran mu ne fa su, amma yaran nan har wani gasar sayan motoci da gina gidaje suke yi da mu, bayan mu ne muka saka su a harkar nan, muka kuma jika su da dukiyar da suke takama da ita. Lallai a nemo mana Halilu ya amsa tambayoyi. A take duk suka gamsu da hakan. Babu wani bata lokaci, Eji ya kira yaransa biyu ya aika su gidan su Hibba ɗauko Halilu kawunmu. Tunda abin da ya faru, Abba bai da maraba da zararre, ba shi kawai ba, hatta iya Hajiya Mama da Momi ba sa cikin hayyacinsu. Yaran ma kansu hankulansu a tashe yake, dan su ma ba ƙaramin shanawa suke da dukiyar ba. Gashi yanzu komai an yashe, ga Junaid babu lafiya, haka ma Abban duk wani motsinsa zaka ji yana ta surutai da lissafin kuɗaɗe. Ko da mai gyaran karaya ma ya dawo domin duba kafarsa da ta goce ranar, an sha fallasa don surutai ta zubawa, har da yanda ya kulla alaka da masta. Hankalin su Momi ya tashi, inda ma Allah ya taimake su daga su sai su ne, ko mai gadi da ya taimaka musu suka riƙe sa. Mai gyara kuwa ba sa tunanin ma yana fahimtar inda zantukan na Abba suka dosa. Bayan an kammala gyaran suka sallame sa da abin da ya samu. Sutan Abban ne ya sa suka banka masa maganin barci. Ko da ya farka kuwa sambatin yake yana kuka da faɗa masu yawan kuɗinsa da masta ya yashi. Hajiya Mama da lamarin ke ta sake birkita mata tunani, ta kora su Momi waje, ta kulle ɗakin tana ma Abba tambayoyi. Bai ɓoye mata komai ba akan kuɗaɗen da ya so handamewa, dan mafita yake nema yanzu. Hankalin Hajiya Mama a tashi, ta yarfa masa mari tana kuka. Yanzu nan Halilu so kai ka kashe min jikoki kenan? Inda ka min bayani duk yanda zan yi kuɗin su dawo hannunmu, ni ai zan yi. Ko da kake ganin bana kula su Muhammad, ina son su, ko dan Aliyu na uwarsu ce kawai ni bana ƙauna, dan ba ta da tsarki, yar zina ce. Yanzu ai gashi nan mu ba mu ci kuɗin ba, wani matsiyaci ya cinye har da nakan da ka tara da guminka. Allah wadaranka Halilu, lusarin banza, wallahi ni har uwarka bata amfane ni da komai ba, da ma kai ka mutu aka bar man Aliyu na, dan ni dai tunda na haifo ka duniyar nan banda masifu da tashin hankali babu abin da kake jangwalo min. Ga waɗannan shegun 'ya'yan naka na riɗa riɗa a cikin gida suna kallon kansu daidai da mu babu aure. Takaici yasa Abba saka kafarsa mai lafiya ya hankaɗe Hajiya Mama da ke kusa da shi zaune a bakin gadon ta faɗa. Wata irin wahalalliyar ƙara ta saki tana dafe ƙugu don azaba. Da gudu su Momi suka iso ƙofar, sai dai kuma a rufe. Yadda Hajiya Mama ke ihu da kururuwar ƙugun ta yasa dole aka kira mai gadi ya balle ƙofar. Kafin su shigo ta haɗa gumi kishirban dan azaba, dan duk sai suka rufe a kanta, yayin da Abba ya juya musu baya yana kwasar kukansa shi ma. Yadda take jera kalaman tsinuwa ga Halilu da gaba ɗaya zuri'a sani ya ba masu Momi mamaki. Suka shiga tambayar ta me ya faru. Cikin kuka da azaba ta masa bayanin shine ya turo ta a gadon, ba kuma za ta yafe masa ba. Su dai komai ba su iya sun ce ba, dan sun lura Abban da Hajiya Maman neman ba sabon ciwon kai suke bayan wanda suke a ciki. Ga gida zagaye da jami'an tsaro, an hana su fita ko ƙofa. Ganin yadda Hajiya Maman ta ƙi nutsuwa ya saka su banka mata maganin barcin ita ma, dan ba za su iya da kwakwazanta ba. Suna ganin ta tafi suka yi kama kama suka kai ta ɗakin ta, suka zubar a gado suka fito. Abban ma maganin barcin suka ɗirka masa dan su samu lafiya. Wannan abu da ya faru a jiya ne ya saka kafafun Hajiya Mama kumbura sintim kafin safiya, don kuwa dai da gaske ta ji ciwo a kugunta. Hankalin sa Momi ya dan tashi, sai dai ba su wani damu ba, dan su kam dai dama tsohuwar ta gallabi rayuwarsu da hana su rawar gaban hantsi. Komai sai ta saka baki. Suna tsaka da jajanta yanda za su yi da Hajiya Mamar, sai ga yaran su Eji wai sun zo kai Abba asibiti. Jin haka ne ya sa Momi cewar a hada da Hajiya Mama. Da farko sun gi yarda, dan Halilu kawai aka ce su ɗauko, sai dai gudun kar jami'an da aka zagaye gidan da su su zargi wani abu, tunda su ba nasu ba ne ba. Su duka ya sa su kiran su Eji suka sanar masa. Umarnin ɗauko su duka suka ba su, don a ganin su ma kawo Hajiya Maman zai sa Halilu ya faɗi gaskiya ko baya so ai. Tunda ta kammala shiryawa dan har da yin sabon wanka take ta faman leƙen falon, ji take yi kamar ta kora Abdul a gidan, amma babu dama. Saramasa na sane da ita, amma ya basar abinsa.
Ci gaba da hirarsu shi da Abdul yayi. Dan abincin ma ba su ci ba sai gab da la'asar. Zuwa nan lokacin Hibba ta cika ta da takaici har ta koma ɗaki ta kwanta har da su kuka. Kiran sallar la'asar ne ya sa ta miƙewa ta ɗauko alwala. Ko da masta ya shigo yin alwala, shi ma bata ko kula sa ba. Shi ma bai ce mata komai ba, ya shige toilet ya abarsa ya zo ya fita. Bayan sun dawo sallah, Abdul bai ma shigo ba, shi kaɗai ya dawo ciki. Yanzu ma Hibba na kwanta a inda ta yi sallah tana jin sa ta yi likimo abinta. Komai bai ce mata ba, ya nufi toilet bayan ya rage kayan jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya fito yana raɓar ruwa da alama wanka yayo. Fitowarsa ta sa ta yi daidai da miƙewar Hibba da ke faman kumbura baki na haushi. Da haushi ta juya masa baya saboda kallon da ta yi masa. Shi ko a jikinsa ya nufi gaban miro. Shiryawa ya fara yi a tsinatse yana kallon duk motsinta ta cikin miro ɗin. Har ya kammala baya tunanin ta ko kalli sashen da yake. Sai da ya zo gabanta yana baza kamshi cikin ɗanyar shadda gizna da ke ta maiko da ɗaukar ido, ɗinkin half jumper na zamani. Duk da ba wannan ba ne ba ta karan farko da Hibba ta fara ganin sa cikin manyan kaya. A fuskar Ismail sai ta samu kanta da sakin baki tana kallon sa ba tare da mata sani ba. Dan gani take tamkar ba shi ba ne ba, wani ne daban. Dan tukowa ya hure mata idanu, ta shiga kyakkyafta da saurin kauda kanta. Za ta juya masa baya, ƙugun ta ya riko da kamo hannunta na dama ya zuba mata link ɗin da zai sa a hannu. Me na juyawar bayan lada kike samu idan kina kallo na, madam? Sake ƙasa yi bata da kanta, duk da yana maganar ne da ƙoƙarin ɗago fuskarta don son su haɗa idanu, amma ta ƙi yarda. Fushi kike yi ne? Ya sake faɗa yana ɗago haɓarta ta sosai duk da ta ƙi kallonsa. Kanta ta girgiza masa da zare hannunta ɗaya da ya zuba ma link a ciki. Shi ma komai bai sake cewa ba, ya miƙa mata hannun nasa cikin son ɓoye kukan da ke son taso mata. Ta ce, "To ka sake ni sai na saka maka." Babu musu ya sake ta. Ta sauke yar ajiyar zuciya da fara saka masa link ɗin. "Na gode," ya faɗa a hankali yana binta da kallo. Ya faɗa a hankali yana binta da kallo. Bata ce komai ba ita dai, sai dai ya ɗauko ledar da ta ga ya ajiye a gefen gadon ya saka cikin hannunta ne yasa ta ɗagowa ta dube sa. Ido suka haɗa, da haka ta kauda nata. "Na miye ne?" "Ki saka su, ina jiran ki a falo." Na ga haka ya nufi fa daga haka ya nufi fa hanyar falon, ya bar ta da binsa da kallo. Iska ta ɗan shaka ta fuska tana buɗe ledar ganin ya fita. Sai kuma ta fiddo kayan cikin leda. Les ne mai kyau kusan kalar kayan jikinsa, sai mayafi babba da takalma da bag masu kyau su ma. Mamaki ya kama ta da tunanin inda ya samo su, yaushe kuma ya kawo su ɗakin. Rashin amsa ga kowa ya sa ta fara cire na jikinta ta canja. Sai ga kaya ɗas a jikinta tamkar an gwada, ita kanta ta san ta yi kyau ko da ba a faɗa ba. Sai ta samu kanta da sakin murmushi. Tsafta shirya ta sake gyara fuskarta. Dan kunna da sarƙar ta ɗauka a hannu bayan ta saka takalminta. Ta cire tarkacen takardun cikin bag ɗinta. Ta ɗan jefa turare da ƙananan abubuwa irin su hankicif da ɗan nose mask saboda tsaro. Masa da ke zaune a falon yana waya a natse. Takun takalman ta ya sa shi ɗago idanu ya zuba ma ƙofar. Ya ɗan fusgo numfashinsa da ke neman harɗewa, duk da ba wani tun yau ya san kwalliya na ɗaukar jikin Hibba ba idan ta sai ya ga yau ɗin ta zamar masa ta musamman don ta fito a amaryarta ne yar gaske abin sha'awa, ga ƙuruciyarta ta bayyana kanta tamkar amaryar 'yar shila. Har ta ƙara so gare su bai sani ba. Daga can sai faman hello hello wanda suke ware ke faɗa, amma ba ma ya jinsa. "Yaya, dan Allah ka sa min." Magana ta katse masa tunani har ya ji hello ɗin wanda suke wayar. Yanke kiran ya yana jan ɓoyayyar ajiyar zuciya tare da miƙa mata hannunsa ta ɗora masa sarƙa da ɗan kunnen. Hannun nata ya kamo ya zaunar da ita akan cinyarsa. Hibba ji take kamar ta nutse dan kunya, amma dai ta daure ta dake zuciyarta. Dan kunna ya fara saka mata kafin sarƙar. Yanda numfashinsa ke ta sauka mata a jiki sai faman matse jiki take yi. Shi kansa kasancewar tasa a haka ba ƙaramin canza masa salon gudan jini yake yi ba. Ya dai daure ya gyara mata sarƙar bayan ya saka da gashinta da ya fito ta ƙasan ɗan kwalin, kasancewa irin ɗaurin nan ta da ake yayi. "Na gode," ta faɗa a hankali tana miƙewa daga jikinsa. Idanunsa kawai ya ɗan lumshe da jinjina mata kai, shi ma ya miƙe. Gaba ya ta bisa a baya. Su dukansu suna jin wani shauki a ƙasan zukatansu wanda ba su san ko na menene ba. Tunda suka fito compound ɗin, Abdul ke ta kyalla musu hotuna don yanda suke tafiya a jere gwanin burgewa. Da kaga su kaga ango da amarya da ke ji da tashan more lokacin su. Masta da ya harari Abdul da ya ki daina hotunan ya buɗe ma Hibba baya da mata nuni da ta shiga. Shigar ta sai da ta zauna ɗan rankwafo ta gyara mata mayafinta da ya sauko sannan ya rufe. Shi ma shi da Abdul suka shiga. Su Habib da ke laɓe su ma suna ta masu hotuna har da masu bidiyo suka shiga tafawa da juna suna dariya ganin motar ta fice. "Wayo soyayya ruwan zuma," cewar Khalid yana dariya. Salis ya ce, "Bari kawai, masta zai ƙone mu a gidan nan. Babban yaya ashe ya iya soyayya haka? Kallon tara saura kwata kawai yake mana."
Dariya suka sanya su duka, kowa na faɗin albarkacin bakinsa cike da shaƙiyancinsu, sai dai zukatansu far suke da tarin farin ciki don burin su dama su ga masta ɗinsa a cikin nishaɗi da farin cikin rayuwa, tamkar yadda su ma yake burin ganin su a koda yaushe. Tunda suka fara tafiya, duk sanda Hibba za ta ɗago sai ta ga idon masta a kanta. Dole ta tilasta ma kanta daina kallon nasa, ta koma sauraron hirarsa shi da Abdul ɗin, don wata sabuwar kunya yake sake haddasa mata. Sai idan Abdul ɗin ya ɗan tsaukananta ne takan yi murmushi kawai. Ba wata tafiya suka mai nisa ba. Ko da Abdul ya fakin bata fito ba, sai da ta bari suka fara fita sannan ta fito a ƙarshe. Dan duban masta da ke kallon agogon tsintsiyar hannunsa da yi. Dan suna gab da shiga gidan ya saka mask a fuskarsa. Daidai ya dago shi ma suka haɗa ido, saurin yin ƙasa ta da nata tana ɗan murza yatsun hannunta waje guda. Abdul da ke fiddo ladoji a but ya yar dariya yana kallon su. Mutanen nan kuna lafiya kuwa? Sai wani abu kuke yi tamkar wasu budurwa da saurayi. Hararsa masta ya da faɗin, to kai banda sa ido, me ya kawo idanunka anan? Ikon Allah, sai na rufe idanu saboda kar na ga masoya, Abdul din ya faɗa yana ɗan kallon Hibba da te kamar bata a gurin. Sai dai sarar tana jin su gaba ɗaya dai hankalinta na a kallon gidan da ya gama kyau da haɗuwa sashe-sashe kamar wani ƙaramin estate. A kallon guda zaka fahimci sabo ne ko tarewa cikinsa ba a yi ba, don wasu wajejen ma ba a kammala ginin ba. 'Yan sandan da ke a cikin gidan ta ko'ina kusan su 20 suka nufo su, fuskokinsu da fara'a cike da girmamawa suka shiga kame jikinsu suna gaida su. A yanda suke yi din zai baka tabbacin su din suna ƙasa da masta din ne. Ɗaya daga cikinsu ne ya kwashi ledojin da suka zo da shi suka nufi sashen da ke can ƙarshe da alamu suka nuna an ɗan jima da kammala shi. Suna shiga cikin falon, Hibba da ke a bayan masta kirjinta ya wani irin bugawa saboda tozali da ta da yayi Amar ya fito daga kicin ɗauke da kofi yana faman danna waya da ke a hannunsa. Jin takun mutane da yawa ya sa shi ɗagowa, duk da ya san zagaye suke da 'yan sanda a gidan. Turan da aka kawo su, shi ma ya wani waro idanunsa waje lokacin da idanunsa ke sauka akan Hibban da masta da ya cire mask ya koma Ismail ɗinsa bayan sun shigo cikin falon. Da wani uban gudu ta kwasa har tana ɗan ture masa ta nufi Ammar, babu wani tunani a ranta ta daka tsalle ta ɗane sa da sakin wani kuka mai ban tausayi. Har cikin rai sai da masa ya ji wani abu mai kama da kishi ya soki makoshinsa, amma sai ya saurin kaudawa a ransa dan ya san dai Ammar dan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Fitowar Ummi da ke magana cikin ɗan faɗa akan kiran da Ammar yake kwala mata ya saka Hibba saurin sakin Ammar ta nufi Ummin. Ita ma ɗane ta yi tamkar za ta tsaga jikinta ta koma har Ummin na neman faɗuwa. Da masifar ƙarfi Ammar ya shiga kwala masu yaya Umar kira su da matansu, su ma sai ga su ko suna sakowa da ɗaɗɗaya daga saman upstairs. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya harmutse har Hibba ma ta ma rasa jikin wa za ta kasance dan farin ciki. Sosai masta ya ji tausayinta ya kama shi, dan shi kansa ya sake tabbatar da ɗimbin soyayyar da ke tsakanin wannan ahali, dan yadda Hibba ke kuka haka su yaya Muhammad ke faman sharar hawayen kewarta da ƙaunarta. Da ƙyar Ummi ta samu suka lafa don lura da su masta ɗin da ta yi, wanda su kansu siya Abubakar sai yanzu suka gansa. Sosai mamakin ganinsa ya kama su, don kewar Hibba ya mantar da su mamakin ganinta a nan ɗin, duk da ba su san wane ne ya sa aka kawo su nan ɗin ba tsawon kwanaki 4 kenan. Ismail, ya aka kuka san nan? Ummi ta tambaya cikin tsare sa da idanu. A karon farko ya saki murmushi kansa a ƙasa kafin ya samu damar cewa wani abu. Ya Abubakar da ya kafe sa da idanu ya kira sunansa cikin alamar kokonto. Guntun murmushi kawai mastaye yana ɗauke kansa. Ganin kallon da suke masa da ya fahimci sauran waswasi a ransu, ya ɗan duba Hibba da ke na riƙe da Ummi da alamar magana ce fal bakinta. Hakan yayi daidai da satar kallonsa da ta yi niyyar yi, bata san shi ma ɗin ita yake kallo ba. Suka haɗa ido, gargaɗi ya mata da idanu alamar ta kiyaye bakinta. Baki da ɗan tura gaba da ɗauke kanta tana sake nanike Ummi da ɓata fuska. Masta ma ɗauke nasa idan yayi ya maida ga duban ya Abakar da ke kallonsa har yanzu yana wani ƙayataccen murmushi da ke tafe da ma'anoni da yawa. Murmushin shi ma masta ya ɗauke kansa kawai. A karon farko ya ƙaramar dariya har haƙoransa na bayyana sosai. Ya kai hannu yana shafa fuskarsa da duban Ummi cikin haɗe hannayensa waje guda. A gafarce ni Ummi, ni a haka labarin nawa ya zo ne, ni ma ba da son raina na ɓoye miki hakan ba. Dan kallo nake miki na uwa bayan mahaifiyata. Tun asali haka na tashi cikin ɓoyayyen rayuwa saboda samun cikar burina, sai kuma yanayi da ya sake ɓoye ni saboda neman martabata. Kuma yaya Muhammad, ku gafarce ni, yau ga auta nan na kawo muku insha Allah, kuma zuwa yanzu babu wani tasiri da ke tare ga wasu ga masu burin cutar da ita ko ku kanku. Na gode da halaccin ku gare ni. Na san kuna da tambayoyi fal bakin ku akan kawo ku da aka yi nan aka ajiye. Kar ku damu, insha Allah daga yau zuwa gobe za ku fahimci komai. Da haka a yanzu dan Allah ku yi haƙuri, kar ku tambaye ni komai. Ya riga ya gama ɗaure su tun ma kafin su ce komai, da haka bakunan su suka gagara ce masa komai domin tuhuma. Sai ajiyar zuciya kawai da suke faman saukewa a jajjere.
Masta ya maida dubansa ga ya Abubakar. A yi haƙuri babban yaya, ina ga ya kamata ka bi mu maida ka wajen aiki yanzu, don ka fi kowa buƙatar komawar a wannan gabar. Yana gama faɗa ya miƙe da ɗan duban Hibba, ya ɗauke kansa yana kallon agogo. Dole ya Abubakar ya miƙe, shi ma ya fita domin kimtsa ba tare da ya iya cewa komai ba, tunda masta ya ce kar su tambaye sa komai ɗin dan Allah. Sai dai kuma a ransa ya gama yarda Ismail jami'in tsaro ne tabbas. A nan suka bar Hibba da hakan ya matuƙar sakawa cikin farin ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata.